To fa jama'a, allura ta tono garma. Malam Alƙasim Hotoro ya ɗebo ruwan kansa, dafa kansa zan ce kenan, ko in ce ya so in ce ya jawo wa kansa tonon asiri. A game da abubuwan da yake faruwa a wannan lokacin, wanda maganar take ta trending sakamakon Profesa kamar yacce muka kawo profesan da ya je wajen Sheikh Sharif Ibrahim Sale tare da Profesa Makari, ya ce ya ga Sheikh Sharif Ibrahim Sale yanayin yacce suke zamansa a wajen majalisinsa ake tare da almajirai yacce ka san Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ta kai ga har malamin 'yan Izala sun fito sun yi ca, sun yi ca, sun ta maganganu dai kamar yacce muka kawo, ba sai mun bayyana ba, har ba sai mun ƙara maimaitawa ba, har ta kai ga shi wannan malamin profesa ya zo, da ya zo Kano sun zauna da su shi Alƙasim, Malam Alƙasim Hotoro, malamin Izala, an tattauna, har a tattaunawar da aka yi ta kai ga shi Alƙasim Hotoro ya fito ya faɗi wasu maganganu akan Sheikh Sharif Ibrahim Sale, ta kai ga yana cewa wai Sheikh Sharif Ibrahim Sale a cikin wani littafinsa da ya rubuta ya soki Malam Jafar, wanda ya ce ya zazzagi Malam Jafar a cikin littattafansa da ya yi maganganu haka dai da dama akan Sheikh Sharif Ibrahim Sale, wanda al'umma 'yan ɗariƙa suka ga wannan Alƙasim Hotoro kamar shi ya fito yana gaya Sheikh Sharif Ibrahim Sale irin wa'annan maganganun da sauransu. Yanzu haka sakamakon wa'annan maganganu da ya faɗa kausasa akan Sheikh Sharif Ibrahim Sale Al-Husaini, yanzu haka wani ɗaya daga cikin manya-manyan malamai wanda ya san shi Baffa Hotoro tun yana yaro, tun yana ƙarami, wanda suke unguwa ɗaya da shi wannan malami, yanzu malamin ya fito ya tona mai asiri, ya bayyana wa duniya a yadda shi Alƙasim Hotoro yake. Magana ta gaskiya, malamin ne ya fito ya yi bayani, kuma ya ce Sheikh Sharif ya ce shi Malam Alƙasim Hotoro in ya isa ya fito, abubuwan da yake faɗi in yana jin sa ya fito ya musa. Wannan shehin malami ya fito ya faɗa shi fa Malam Alƙasim Hotoro ma fa ba ɗan Kano ba ne ba, asalinsa ɗan Gashuwa ne, ɗan garin Gashuwa ne, garinsa ɗaya da wannan malamin. Kuma tun yana yaro ma sun yi abubuwa da yawa, suna abubuwa da yawa da shi malamin, shi Malam Alƙasim Hotoro, suna abubuwa da yawa da shi malamin. Hatta kai ga shehin malamin ya bayyana cewa fa shi wannan Malam Alƙasim Hotoro da 'yan Izala suke ganin sa masa nan hadisi asi, suna ɗaukar sa wai almahadis da sauransu. To fa Malam Alƙasim Hotoro fa a fannin karatun addinin Musulunci, in aka zo aka ce za a zauna a zaure, ba shi da malami. Ya ce ba shi da malami. Idan ya zo ya zauna yana ƙoƙarin, idan ya zo ya zauna gaban malami yana ƙoƙarin ɗaukar karatu, da ya fara sai ya daina bin wannan, ya daina zuwa karatun. Kuma in ya je sai ya fara raina malamin. Ya ce in ya isa ya fito ya masa. Sannan ya ƙara da cewa a fannin karatu, aka koma fannin boko, Malam Alƙasim Hotoro fa ko secondary school bai gama ba. Bai gama secondary school ba, bare jami'a ya yi digiri, ya yi masters, har ya kai matakin da zai zama dakta, sannan kuma ta kai fara matakin da zai kai ga professor. Duk bai ma gama secondary school ba bare kai wannan matakin, amma a haka yake fito yake gaggaya manya-manyan bayan Allah wanda Sheikh Sharif Ibrahim Sale masanin hadisi ne na duniya gaba ɗaya. Kai da sa da ya shi wannan malamin ya faɗa ce har wasu daga cikin malaman Izala Alƙasim Hotoro sai da yi wasu maganganu a kansa, amma dai bara mu taƙaita zancen haka, mu kawo muku bidiyo daga farko har ƙarshe da wannan shehin malami a ji abin maganganun da ya faɗa akan Alƙasim Hotoro.
Halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allah al-kadhib. Iri iri ka zauna zaka yi wa Allah ƙarya, aya ka karanto ko hadisi, kar son zuciya ibe ku, ku rinka faɗan cewa wannan kaza haramun ne, wannan kai ne ka zauna zaka bada haramun da ai da ka zauna kawai sai ka ce masa wannan prop ɗin da ka ji tsoro ka dawo, bari mu gaya maka aikin da ka yi nan ga aya ta ce ba daidai bane. Kuma at the end.
Sai ya ƙara yin magana shi wannan Kasimu duka a cikin wannan bidiyo, yake cewa shi wannan mutum a cikin littattafansa, a cikin rubuce-rubucensa, ya faɗi sunan shi Maulana Sheikh Ibrahim Sale, yana da rubuce-rubuce, maganganu na ɓatanci da zage-zage da kaza da kaza, amma a harshensa ba za ka ji wannan ba sai dai a rubutu. Kamar shekara 10 irin na so ya gada mutane irin a shekara 10 baya, ƙarya fa yake yi ba. A shekara 10 baya wasu mutane sun zo na ɗauko musu littafin al-Iktisad nasa, na nunnuna musu.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Dan uwa, Allah saka maka da alkhairi. Na ji bayananka gaba ɗaya tun daga part 1 2 3, duka na ji maganganunka, kuma duka suna tare da dalilai da hujjoji, wanda maganganu ne wanda suke cike da adalci, maganganu wanda suke kunshe da bayani wanda yake na gaskiya. Abinda ma har ya ɗauke ni na wannan bidiyon ko in yi tsokaci akan maganganunka, don duk abin da za ka faɗa ka riga ka bayyana duk abin da wani zai iya bayyanawa akan wannan ƙadiyya ɗin. Amma abin da ni nake so in nusar da mutane a duniya, in akwai wani mutum ɗaya wanda yake a inuwan malinta wanda yake bani mamaki, shine Kasimu. Ai ka san an ce shi biri a hannun malam yake iya shege, in ya shiga hannun maguzawa sai dai ihu ko ya zo garin da aka haife shi irin wannan maganganun mana, irin wannan iya shegen da shi Kasim yake na son zuciya da takaddaranci. Ai a Gashuwa aka haife shi, dan Gashuwa ne ai, ya gudu ya koma Kano, ya zo Gashuwa ya yi wannan iya shegen da yake yi wa mutane. Sannan kuma maganganu suka bani mamaki da yake cewa wai shekara 10 ya ɗauki littattafai ya yi waye ya yi waye. To shi Alkasimu a cikin shekarunsa idan aka cire shekara 10 nawa ne zai bar saura? A cikin shekarun Kasimu idan aka yi hazafin shekara 10 nawa ya rage? Sannan kuma abin mamaki, wannan ɗin ya bani mamaki, wani irin profeso ne wannan? Wani irin profeso ne wannan? A ce wai ana yi maka tahaddi akan wani abu da ka aikata, ka rasa inda za ka tafi neman ceto sai wajen mutumin da ko kwalin sakandare ba shi da, ko kwalin sakandare bai mallaka ba a rayuwarsa, a ce wai kai kana matsayin profeso, wai shi kake neman ka tafi ya je ya kare ka. Idan kuma ba magana karatu na nizamiya ake magana ba, karatu na zaure, duk duniya ya faɗa mana malaminsa wanda ya karatu a hannunsa. Duk duniya, duk duniya, duk malamin da ya karatu a wajensa, mu dai a sanin musanin da muka yi, to ya rena wannan malamin. Ba za ka ji ya ambace shi ba, sai ya ambato su malaman da bai haɗa zamani da su ba, ya ce su suka yayi karatu a hannunsu, wanda lokacin da waɗannan malaman suka yi zamani wasu ma ba a haife shi ba, ko kuma an haife shi yana koyan tafiya da koyan magana ne, sai ka je na ainihin jingina kansa zuwa gare su. Duk duniya ba shi da wani malami. In yana da wani malami mafi girma, in yana da wani malami mafi girma shine kaset. Idan malamai suka yi karatu ya ɗauki kaset ɗinsu ya danna ya ji abin da suka yi ya maimaita. A duniya ni ban san wani malamin sa wanda ya wuce kaset ba, kuma ya sani, ya san na san shi, kuma farin sani ba sanin shanu ba. Duk wani barazana da wani kakale da yake yana kwaikwayon Bin Usman ne da Jafar. Shekara 10 da yake magana, in bai manta ba in tunatar da shi, wani lokaci ya zo gida, na zo wajen sa akan wani kadiya, ya je ya min wata ƙarya. Ni dama ba a mun ƙarya. Da ya je min wani ƙarya na ji labari, na zo na tutse shi a ƙofar gidansu. A nan ya nuna cewa wancan ne ya yi ƙarya wanda ya bawo bayanan ya dai kwana-kwanansa. Shi Kasimu ya musanta. To a wannan shekara 10 bayan ne sai yake ce a lokacin yake zagin Bin Usman a gabana, yake cewa wai Bin Usman ya ce mar bai isa ya karanta Sahihul Bukhari ba, saboda kankan ba yake ƙoƙarin ya ɗauki Sahihul Bukhari ya karanta. Malamin sa wanda yake kwaikwayon magana sa, yana kwaikwayon magana sa ne tsakanin rabi ta Jafar, rabi ta Bin Usman, sai ya hada sai ya tada kala daban. Shi ba haka magana sa take ba kwata kwata. Wannan abun kakala ne, ƙarya ce, daudanci ne, daudanci ne. Duk wannan kakalan da yake ba haka magana sa take ba. Yake cewa wai Bin Usman yana hasada da shi, ya ce da shi ba zai karanta, bai isa ya karantar da Sahihul Bukhari ba. To malaman ka suka ce sun ce da kai baka isa karantar da Bukhari ba a shekara 10, kai kuma gashi kana cewa a shekara 10 da suka wuce kana ta'aqubi cikin rubutun malamin duniya wanda yana daga cikin muhaddisun na duniya, wanda su masana hadisi na duniya, ba wai yan kakale ba, ma'abuta hadisi na duniya sun ce da shi shi muhaddis ne a wannan zamanin, kuma sun ce babu ya shi a Afirka a ilimin hadisi.
Kuma ka san dai Misra tana cikin Afirka. To a Afirka a yanzu, a wannan duniyar mai numfasa babu irinsa. Saboda haka akan kula dan Allah kara ƙara magana akan Kasim. Mu mun san Kasim, mun san waye ne shi, mun san kallon da muke bar. In mun ga malamai masu daraja, masu mutunci, wanda suka yi karatu a wajen malamai suna kula Kasim, sai mu ɗauka daraja suke bashi. Da Allah a daina kula shi don kar a sharrafa shi. Mu ɗauki shawara can ta al-Imam Shafi'i wanda yake ce mana: "Idza nataqa as-safihu fala tajifu, fa khairu min ijabatihi as-sukutu. Idza kallamtahu farrajta anhu, idza kallaitahu kamidan yamutu." Saboda haka mu Kasu muna ganin sa daga cikin manya-manyan sufaha wanda bai kai a kula shi ba. Allah saka maka da alkhairi cikin wannan tsokacin da kai. Ma ina fatan cikin ba da shawara a daina kula shi kawai, a bar shi can da abin da ya dame shi na rayuwa kawai ci gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To alhamdulillah, ‘yan uwa, an ji irin maganganun da aka faɗa a kan Malam Alƙasim Hotoro. An ji daga bakin wanda ya san shi tun yarintarsa har izuwa girmansa, har izuwa lokacin da kai, tun daga lokacin da ya taso har lokacin da ya bar garin Gashuwa ya dawo Kano da sauransu. An ji yacca wannan shehin malami ya yi magana akan Alƙasim Hotoro. Ya faɗa, ya bayyana cewa shi ya san shi, ya san Alƙasim Hotoro farin sani, shi ma Alƙasim Hotoro ya san shi, sun yi mu'amala da shi har wani abu da ya shiga tsakanin shi Alƙasim Hotoron da shi wannan malami. An ji yacce shehin malami ya bayyana komai filla-filla. To ‘yan uwa, an ji abin da yake faruwa. Duk wanda ya ga bai gamsu da maganar malamin nan ba, ya je ya samu Alƙasim Hotoro ya gaya mai, to ka fa ga abin da aka faɗa a kanka, ga abin da aka faɗa a kanka, ga shi wani malami ya fito ya ce kaza, ya ce kaza, inda dama a ɗau bidiyon nan a je a kunna masa ya gani, ya gani. In ya gani, in ya ga abin ba haka bane ba, shi ma ya fito social media kamar wannan shehin malami ya fito social media, ya fito ya musa. Tun da gashi shi kansa shehin malami da kansa ya faɗa, ya ce in ya isa ya musa. To in ya ga abin da aka faɗa a kansa ba dai bane ya musa. In ya musa, na san wannan malami zai ƙara fitowa, in ta kama ma su yi muƙabala a tantance gaskiya, sai a tantance. Abin da yasa na faɗi wannan maganar, yanzu za a iya samun wa'ansu daga cikin al'umma wanda za su ga bidiyon nan, wa'anda almajirai ne na shi Malam Alƙasim Hotoro ko kuma masoyansa ne, za su iya fara zage-zage, su ce kaza da kaza da kaza kaza, su fara zage-zage. To ba bai kamata a yi zage-zage ba, magana ce ta gaskiya. A je a nuna wa malam bidiyo, ga abin da aka faɗa ga kansa, ga abin da aka faɗa ga kansa. In ya musa, in ya ce ba haka bane, ya fito ya musa a social media. Na tabbata shi wannan shehin malamin shi ma zai fito ya musa, tunda da kansa ya ce in ya isa ya musa a cikin bidiyon. Kun gani, dan a bambance gaskiya. Amma dan Allah kada a zo ana ta zage-zage a comment section. Dan Allah, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.